ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ne muku gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna maraicen Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna. Haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya saki haɗa mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi azumanmu, ya karɓi sallolinmu, sa'annan ya biya mana dukkanin buƙatocinmu. To gabanin fara tafsir akwai tambaya wadda naga tana da muhimmanci. Tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai wadda wata mata ta turo. Wannan matan ta turo cewa ƙawarta ta kawo mata waya, ta kawo mata wayarta cewa mijinta yana damunta, yana yawan turo mata saƙuna na batsa da maganganu waɗanda ba su kamata ba. Matsayinta na ƙawarta ta ga ba za ta iya cutar ta ba, sai ta ɗauko waɗannan saƙunan ta gwada mata.
Daga ƙarshe dai suka yanke shawarar ta rabu da mijin, ta nemi saki, in ya ƙi sakinta ta rufe shi cikin ɗaki ta ɗauka yuƙa, ko ya sake ta ko ta sa mai yuƙa. So wannan yasa na ga cewa ashe abin yana da muhimmanci matuƙa na ɗan yi tsokaci a kai, duk da yake tsokacin ba wani tsokaci ne mai yawa ba. Ba zan yi wani kalami mai yawa kan wannan tambayar tata ba, amma dai akwai muhimmanci a bata shawara. Mata, ku yi hankali, kuna da ƙawaye waɗanda ke shigowa gidajenku, kuma suna sha'awar mazajenku, suna son mazajen naku, suna neman yadda za su kore ku su kuma su maye gurbinku. Ta kawo miki message, to ki tsaya ki yi bincike menene gaskiyar message. Annabi ya karantar da mu alƙalanci. Idan ka ji daga ɓangare ɗaya, to ka tsaya ka ji ɓangare ɗaya ko? Sannan Ƙur'ani ya karantar da mu idan wani ya zo maka da labari na ruɗu, ya ce maka matarka na can tana aikata wani aibi, ko kuma ya ce miki mijinki na can na aikata aibi, kada ki yi saurin gaskatawa kawai ki je ki aikata, daga baya ki dawo ki nadama. Wannan yana a cikin Suratul Hujurat. Sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan mai kawo labari mai ruɗu ya zo muku, ya zo muku da labari mai ruɗu, ya kawo tsegumin wani, to kada ku yi saurin gaskatawa, wata bayyanu, ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin, domin kada ku afka ma wasu jama'a bisa ga jahilci, bisa ga rashin sani. Wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, daga ƙarshe ku waye gari kuna masu nadama ga abin da kuka aikata. Don haka ki nemi iyayenki, ki nuna musu, ko kuma wasu daga cikin magabatanki, ki nuna musu wannan message cewa ga abin da mijinki yake yi. Sai a je a samu malami a mai wa'azi. In ya tuba ya daina, ke ga an huta, ke ga yafi bisa ga mutuwar aure ko? Mutuwar aure ba abin da shari'a ke alfahari da shi ba ne. Iblis ya fi son aure ya mutu bisa ga aiki san kai. Iblis ya fi son a samu mutuwan aure bisa ga ashagiya, ko bisa ga a yi luwaɗi, ko a yi zina, ko a yi duk wani laifi da kika sani. Mutuwan aure shine babban abu. Hadisi na cikin Sahihu Muslim. To bisa ga wannan ki kula. Da yawa kun saba ku kashe aure ku dawo ku yi nadama kun? Akwai wadda ta ba ƙawarta shawara cewa ta mari mijin. Shine ta tambaye ni, menene hukuncin marin miji? Nace hukunci duk abin da ya biyo baya. Idan ya kama ki ya mirɗe ya bibbuge, ai hukunci ya ƙare. Sannan ƙarshen ta na san takarda za ta biyo baya. Aka rubuta miki takarda, ita kuma ta zo ta shige gidan. An yi ta samun irin wannan, don haka mata ku yi hankali. Komi tsari gare shi, sai ku je ku kai ƙara inda ya kamata, a zo a zauna, in ta kama a kira dangin shi da danginki su zo su zauna. A yi magana, in ta kama abin ya wuce nan ma, sai a bi shi Ta hanya wadda ya kamata. Amma ba wai ki ɗauki yuƙa ki ce za ki kashe shi ba. Idan kika ɗauki yuƙa zuwa kisa ne, ba ki samu kisa ne ba, ƙarshenta ki gama aure duniya ko? To wa zai ji labarin ki ɗauki yuƙa za ki kashe mijinki, ya sako ki, shi kuma ya aure ki? Eh? Ai kamar labarin nan ne na almara da Hausawa ke basuwa. Wani ya auri wata amarya ya kawo ta. Daren da aka kawo ta sai ya ga ta jera huluna. Ya ce, waɗannan hulunan na mene ne? Ko ke min sayayya huluna ne in riƙa sa ina kwalliya? Ta ce a'a. Ya ce waccan hulan ta farko ƙaƙa take? Ta ce ta mijina ne wanda ya yi wafati. Shi ne mijina na farko wanda ya wanke ni. Ya ce wannan hular ta biyu fa? Ta ce ta mijina ne wanda ya yi wafati. Wannan na uku mijina ne wanda ya mutu. Wannan na huɗu, har aka kai ga hular ƙarshe, duka mazanta ne waɗanda suka mutu. Sai ɗebe tashi hula ya ce to ni kuma gatawa, in ki sake wani aure, in mijin ya tambaye ki, ki ce ta mijinki ne wanda ya gudu. To a yi ƙoƙari a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. To sai ci gaba da karatunmu. Jiya mun yi bayani akan Masjid Al-Aqsa da irin falalar da ke gare shi ko? In ka samu dama ka zamo cikin masallacin ka zamo. In ma ka samu dama ka zamo kewayen gurin duka ka zamo, guri ne wanda yake mai albarka. Sannan na yi bayanin ya taɓa zama alƙiblar musulmi ko? To muna da hadisai waɗanda suka karantar da haka, cewa musulmi sun taɓa dibin Baitul Maqdis. Domin wani ya turo tambaya yana ganin musulmi ba su yi dubin Baitul Maqdis ba, kuma ga abu cikin Ƙur'ani. Sai dai abin da yake nema ya samu inda Ƙur'ani ya zo sarahatan ya ce gashi Baitul Maqdis nan ne ake dubi. To mu mun yi imani da abin da ke cikin hadisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya zo muna da Alƙur'ani muka gaskata ko? To duk labarin da ku ya ba mu, tabbas ne za mu gaskata labarin. Abdullahi ɗan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba da labari lokacin da ake dibin masallacin Baitul Maqdis ana sallah. Ana cikin sallah ana dibin masallacin Baitul Maqdis sai ga wahayi ya sabka na cewa a dibi masallacin Ka'aba. Allah ya karɓi addu'o'i Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka yanzu a riƙa dibin masallacin Ka'aba, a daina dibin masallacin Baitul Maqdis. Don haka nan take sahabbai suka fantsama cikin gari, sauran masallatai a ji a faɗa musu cewa su daina dibin masallacin Baitul Maqdis su dawo dubin masallacin Ka'aba. Da Umar ya ce bainan nasu bi Quba fi subhi, ya ce wani lokaci mutane suna a masallacin Quba suna sallar asuba, iz ja'ahum atin, sai ga wani mai zuwa ya zo musu, faqala, sai wannan mai kiran ya ce musu, qad unzila ala nabi sallallahu alaihi wa sallama lailata Qur'an, ya ce an saukar da Qur'anan, ayoyin Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin daren nan. Wa qad umira an yastaqbila al-ka'bata, kuma an hore shi da ya dibi Ka'aba. Yana ba su labari, fastaqbaluha, Sai suka fuskanci masallacin, ko kuma ruwayan fastaqbiluha ya ce musu don haka ku dubi masallacin Ka'aba, ku daina dibin masallacin Baitul Maqdis. Sannan haka yake misali in a Sokoto ne, masallacin Baitul Maqdis na dubin yamma, na Ka'aba yana dibin gabas. Haka yake ga mutanen Madina. Don haka kun ga aiki ne mai dubin yamma, liman na yamma, sahuhuwa suna gabas gare shi, shi yana yamma yana kallon yamma, ya dawo ya dibi Ka'aba, ya dibi Ka'aba ko? Kawai sai aka yi jirkicen masa, jirkicen waina. Domin na san akwai gwarawa waɗanda ba su san abin da ake kira masa ba. Liman ya karkato, ya karkato, ya dawo gaban masallaci. Kowane sahu sai ya juyo. Maimakon inda yake kallo kawai sai ka juya, sai ka kalli gabas. An fahimta? Idan a Sokoto ne sai ka kalli gabas. Na aka yi jirkicen masa ko kuma jirkicen waina. Wannan masallacin ma yanzu haka ana kira na yin masjidu qiblataini, masallaci alƙibla biyu, wanda aka yi sallah ɗaya ana fuskantar alƙibla biyu a cikin shi. An yi sallar asuba ana dubin Baitul Maqdis, sannan aka jiyo aka dubi masallacin Ka'aba cikin sallah ɗaya ta asuba. An gane? Sa'an nan wannan dutsen, kamar yadda mai tambaya ke tambaya, dutsen yana nan fa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi zance da Annabi Musa saman wannan dutsen. Yana nan har yanzu, ana zuwa ana ganin dutsen, ana kiran shi Tur. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa ya ce wattini wa zaitun.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattin, ina rantsuwa da iccen tin, wa zaitun da kuma zaitun. Tin da zaitun wasu itace ne masu albarka, waɗanda mafi yawa ba mu da sunan. An fi samun su a wuraren Middle East. Idan ka je Isra'il za ka same su da yawa, da Palestine. Yanzu ƙasa wadda take kan gaba wajen shuka waɗannan itacen da samar da su ita ce ƙasar Spain. To itace ne waɗanda za su taka rawar gani ƙwarai da gaske a lokacin da ƙiyama ta kusanto. Itace ne waɗanda za su yi daraja kamar yadda ka san zinari, haka za su koma idan ƙiyama ta fuskanto. Nan gaba al'amarin itacen zai zama wani babban al'amari, don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da su su biyu, wattin wa zaitun. Kun ga Allah ya rantsuwa da su ko? To kuma duk abin da Allah ya rantsuwa da shi, wannan abin abu ne mai muhimmanci. Sai ya ce wa turi sinin, da kuma dutsen turi sinin, wanda a bisa gare shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi zance da Annabi Musa ba tare da tafinta ba. Kaga dutse ne mai albarka kuma yana gurin ko? Kuma malamai sun tabbatar da duk abin da Allah ya rantsuwa da shi, wannan abin ba ƙaramin abu ba ne. Wa hazal baladil amin, da wannan gari wanda yake amintacce. Wane gari ne amintacce? Shine garin Makka. Li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was sayf.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kaga ko a nan tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ko Al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan, ko a nan tafsirin Al-Qur'ani ya nuna cewa hadhal baladil amin yana nufin garin Makka. An fahimci wannan? Wannan yana nuni kuma akwai ayoyi daban-daban waɗanda suke nunin cewa garin Makka amintacce ne. Annabi Ibrahim ya haramta Makka, shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta garin Madina. To da Allah ya rantsuwa kuma jawabul qasmi yana nuna kuma muhimmancin abin da aka yi rantsuwa da su. Menene jawabul qasmi a nan? Sai ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tabbas mun halicci dan adam a cikin mafi kyawun tsayuwa. Allah ya halicci dan adam ta yadda ba za ka iya ƙara mishi kyau ba, ta yadda ba za ka iya improving nashi ba. An yi amfani da artificial intelligence domin a ga cewa shin ana iya sanya ɗan adam ya fito ta sura wadda tafi wadda yake cikinta yanzu kyau ko ba a iyawa. Abin da ya nuna cewa impossible, ba yadda za a yi a ƙara ma ɗan adam wani abu sama ga abin da yake da shi. Da yau Allah ya yi ka da fuskar jaki ko kuma fuskar raƙumi, kaga da ɗan adam ba zai yi kyau ba ko? Ka ƙara ma ɗan adam ido ɗaya kuma ka munana shi. Ka rage mai hannu ɗaya ko ka ƙara mai hannu ɗaya, ba kyautata shi ne kai ba ko? Munana shi ne kai. Duk wani abu na halitta wanda za ka ƙara ma ɗan adam ko kuma ka cire mishi, wannan abin ba zai ƙarar da ɗan adam gaba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam da ƙasusuwa 206. Ƙasusuwa nawa? Ƙasusuwa 206. Da za ka ƙara na 207 za ka munana shi ne. Lokacin da aka haife shi, ƙashi 270 ke gare shi. Amma sannu-sannu wasu ƙasusuwa suna har haɗewa guri ɗaya har suka koma suka danƙare suka koma ƙashi ɗaya. Ya koma ƙashi 206 ke ga ɗan adam. Sannan yana da tsoka 600 da ƙari, tsokokin jiki ne, tsokoki 600 da ƙari. An fahimci wannan? In ka cire wata tsoka za ka ga ɗan adam ya raganta. In ka ƙara mai wata tsoka za ka ga ya raganta, har yau dai ba zai ƙara kyau ba. Duk yadda ka yi ma ɗan adam sai ka ga cewa ka bar shi yadda Allah ya halicce shi ɗin nan shi ne mafi kyau. Allah ya halicci ɗan adam bisa ga halitta mafi kyau. Sa'an nan Allah ya halicce shi ne da ƙashi, da ɓargo, da tsoka, sa'an nan da wani abu da suke kira tendon, da ligaments, da ire-irensu su hormones, da wasu chemicals waɗanda suke cikin jikin shi. Da za ka canja su kuma da za ka ga wani al'amari wanda yake baka saba gani ba. Ɗan adam ya hurhura. Don haka yadda Allah ya halicci ɗan adam shine mafi kyawun halitta, shine mafi kyawun tsayuwa. Ba yadda za a yi ka iya gyara ɗan adam ka ƙara mishi kyau ko kuma ka iya a'a. Ma dama ka cire shi daga sura ta ɗan adam, ka ɗauki wata sura ta daban ka sami shi, za ka ga yayi ba kyau. An fahimci wannan? Ƙara mishi ƙafa guda ka gani, zai yi kyau. Ƙara mishi hannu ɗaya ka gani, zai yi kyau. Canza fatar shi, bai sashi fata ta wani abu daban, ba irin wannan fatar ba. Ko masu cosmetics wannan surgery, ai za su ɗauki surar ɗan adam ne ko yana fari a mayar da shi baƙi, ko kuma mace a canza wani ɓangaren jikinta, a ƙara girman mamanta ko a ƙara girman ɗuwawunta ko wani abu. Haka ne ake yi kurum. Har yau dai ba a cire shi daga surar shi ta ɗan adam ba. An fahimci wannan? Haka ma can cikin jikin ɗan adam ɗin Allah ya daidaita komi. Ba abin da yake Ga banza. Komai ya daidaita, duk abin da ka canza kuma za ka ga ɗan adam ya raganta. Idan ka canza blood pressure, ɗan adam zai raganta. Idan ka canza mishi blood glucose level, zai raganta, ciwon suga ko? In ma ciwon suga, in ma ciwon rashin suga. Idan ka canza mishi wasu daga cikin parameters waɗanda suke cikin jikin shi, waɗanda da yawa nan kuna ambace su ba a san su ba. So za ka ga ɗan adam ya raganta ta can ko kuma ya raganta ta nan. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya faɗi, ya halicci ɗan adam kuma ya daidaita shi. Ya ce, ya ayyuhal insanu ma garraka.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai ɗan adam, wa me ya rudar da kai game da sha'anin Ubangijinka mai karimci? Ubangijinka ya yi ma halitta ta karimci. Gaba ɗaya ta jikinka idan ka rasa, yau ka je asibiti aka ce za a yi maka ta roba ko? Sai ka ji an ce sai ka biya miliyan kaza, miliyan kaza, miliyoyi ne za ka yi ta biya. Ɗan abu ƙalilan, wani ɓangare da lafiyar jikinka kaɗai idan ka rasa, aka je ka yi ta kashin kuɗi, ka yi ta kashin kuɗi wajen ka dawo da shi. Ka sha wannan magani, a yi wannan sajiri, a yi wannan menene, a yi wannan test, a yi wannan menene, kai ta wahala. Amma Allah ya yi maka dukkanin waɗannan abubuwan kyauta. Anta wannan liver tana ayyuka sama ga aiki 600 cikin jikinka. Akwai aiki ɗaya wanda idan ta rasa shi za ka iya kashe miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50 har 100 domin a dawo maka da wannan aikin. A ɗaya kwaskwarima, a yi walda, a yi fanalbiti, a dawo maka da wannan aikin. To amma Allah ya baka waɗannan ayyukan 600 ga baki ɗaya kyauta. Ga zuciyarka tana buga jini dare da rana, da za ta tsaya na ɗan lokaci kaɗan za ka mutu. Ga ƙwaƙwalwa tana da over 300 trillion connections. Trillion connections, connection, connection, a haɗa ta can, a haɗa ta nan, connection ɗai ɗai ɗai, sama ga connection trillion. Amma ka duba ka ga kyauta Allah ya baka ita. Akwai wanda ya buga hannun shi ga gilas, waɗannan jiyojin biyu na nan ga su suka yanke, aka kashe miliyoyi wajen gyara shi, ko bai gyaro ba, bai koma daidai ba, har yau hannun shi bai koma daidai ba. Amma Allah kyauta ya bashi su ko? Wasu jiyoji na nan biyu nan, waɗanda tendons ne, tendons palmaris longus. Tendons palmaris longus suka tsinke, hannun shi bai koma daidai ba, bai iya rubutu da hannun, bai iya ɗaukar bokiti ga hannun, bai iya kaza da hannun, bai iya kaza da hannun, ya raganta ƙwarai da gaske. Buta alwala ga ta nan bai iya ɗauka. Ko bayan an kashe miliyoyi masu yawa, to Allah ya yi maka duka waɗannan kyauta. Allazi khalaqaka, Allah da ya halicci ka, fasawwaka kuma ya daidaita ka. Ya daidaita komai naka, ya daidaita blood pressure naka, ya daidaita blood temperature naka, ya daidaita blood glucose level naka, ya daidaita blood amino acids naka, ya daidaita blood cholesterol naka, low density lipid, high density lipids, what, what, abubuwa ga sunan duka Allah ya daidaita maka kyauta. Allah ya daidaita ka, amma kuma gashi baka bauta mishi. Ko fi ayi suratin ma, ga kowace irin sura, kowace iri sha'a rakabaka, ga kowace irin sura ya ga dama na iya juya ka. Sai ya sa ka yi accident yanzu sai ka faɗi da mota, a cire ƙafafuwa ko a cire hannuwa ko a cire wani gaba ta jiki. Ba a saba ganin haka ba. Ka buge a cire haƙura, wani a cire ido, wani a cire ƙafa a ce suga, wani a ce kansa sai an cire kaza.
Duk yanda ya ga dama kuma haka yana iya jujjuya ka. So kaga jawabul qasmi yana da matuƙar muhimmanci. To abubuwan da aka yi rantsuwa da su equally su ma suna da muhimmanci. Ashe wannan dutsen Dur babban guri ne. Ina fatar an fahimci wannan. To ga wanda Allah bai ba ikon zuwa aikin umra ba lokacin Lailatul Qadri, kuma shi bai a Madina, kuma shi bai a Baitul Maqdis, shin menene mataki gare shi? Me ya kamata ya yi? So shi ma yana da tanadi wanda Ubangiji ya yi mishi. Allah Maɗaukakin sarki bai kallafa ma rayuwa abin da ba ta iyawa ko? La yukallifu Allahu nafsan.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Allah Maɗaukakin sarki bai kallafa ma rayuwa face abin da take iyawa. Tunda dai har bai baka hali ba, to dole zai baka kai kuma yanda za ka yi. Ya za ka yi? Shine ka kiyaye da wasu abubuwa. Waɗannan abubuwan ya kamata a ce ka kiyaye da su ma cikin Ramadana ne ko ba cikin watan Ramadana ba ne. Ka kiyaye da waɗannan abubuwan, idan ka kiyaye da su lalle ko za ka ga albarka mai yawa. Na farko, wannan qiyamu Ramadana ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda duk ya tsayu ya samu qiyamu Ramadana yana mai imani da Allah, yayi ne don Allah, wa ihtisaban kuma yana lissafin lada a gurin Allah, ba wai gurin wani ba. Kun san wani yana yi ne don mutane su gani su ci wani masallaci ne ko? Wani ma zai shiga gaba ya ba da sallar ya ja ƙira'a mai daɗi da a ci wani lalle mahaddacin ƙur'ani ne. To wannan ba kuma yake sai makan shi wafa ce azaba. A'a, ya zama to ka yi wannan sallar. Sannan kamar yadda Umar Al-Faruq ke faɗi, wallati tanamuna abdal, wanda kuke yi can cikin dare bayan dukkanin ƙananan yara da sauransu su yi bacci, bayan ku kanku ba mamaki kun ɗan yi bacci kun farka, wallati tanamuna, wannan ita ce abdal wadda ake fi jawfil lailil akhir ko can cikin ƙarshe-ƙarshen dare. Sahabbai in sun gama sallar tarawih har Allah Allah suke yi su yi maza su koma gida su yi suhur domin kada alfijir ya hudo. Za a tsayi tsayuwa mai tsawo. Muna da hadisi Abu Sa'id al-Khudri, dama sun saba da wannan al'adar, yana cikin Sahihu Muslim, cewa wata rana Abu Sa'id al-Khudri ne ya zo bai samu sallah, ya bai samu kabbara ba, kabbara harma ba. Dan nesa ya zo, ya dan nesa kamar misali a ce ya zo da farfaru, ya takuito har nan, ya je gida ya ɗibi ruwa, ya zo ya yi alwala, ya zo ya shiga masallaci kuma ya samu raka'a fare. Haka suke yin sallar. Sannan annabi idan ya tadda sallah, kana iya a zo a kada sa, a yanka sa, a kakkasa naman shi, a rarrabe, ka wanke jiki kuma ka zo ka samu sallar. To za a yi tsayuwa mai tsawo. Za ka iya tsayuwa layin zaɓe, tsayuwa mai tsawo. Yau idan aka ce ana rabon kuɗi, ga 100,000 ana rabo a bilayi, za ka ga wani tun da isha'i cikin layi har kusan asuba sannan ya karɓo ko bai gaji ba. Amma tun da yana ganawa da Allah ne sai ka ga nan da nan ya gaji. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijin shi ne. Ka san girman ubangijin naka. Shin 100,000 sun fi maka ubangijin? Zaɓen ya fi maka Ubangiji? Ko me kake nufi?
Don haka a tsayu a wannan lokacin, Allah Maɗaukakin sarki kira yake yi, yana cewa man yad'uni fa astajibu la, wa yake roƙona in karɓa mishi, ina mai buƙata yake, man yas'aluni, wa yake roƙona, fa u'tiyahu, in bashi, wa man yastaghfiruni, wa yake neman gafara ta, fa aghfiru lahu, ni kuma in gafarta mishi. Haka Allah yake faɗi. Kai kuma kana nan kana ta sharar bacci ko? To na farko ka zaɓi lokaci na ibada. Lokacin nan na cikin dare, wallahi lokaci ne mai matuƙar daraja.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Sannan in gari ya waye kuma tun da asuba wuraren jijjihi ɗin nan sai zamanta su yi ta istighfari lokutan jijjihi. Haka ma akwai hadisin Abi Umama Albahili. Wani ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ayyu du'a'i asma, wace addu'a ce Allah ya fi saurin karbawa, wace addu'a ce Allah ya fi saurin karbawa? Ƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi jawfil laylil akhir, a tsakiyar dare na ƙarshe, can ƙuryar dare na ƙarshe, nan ne Allah ya fi karbawa. Hadisi ne hasan, yana a cikin aljami'i na Imam Tirmidhi, hadisi na 3499. Wancan hadisin kuma yana a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1145. Don haka ka zaɓi lokacin tsakiyar dare ka roƙi Allah. Wallahi akwai wani dattijo wanda ya zo, na samu addu'o'i masu ƙarfi sosai, na ɗauka na miƙa mishi. Yana sana'a irin sana'an nan wadda za ka ganka ka wulaƙanta. Inda yake sana'an nan ya kuma riƙe wannan abin, kuma lokacin nan da na bashi na ce ya riƙe, ya riƙe. Abin mamaki sai suka tashi suka ce tayar da shi za a yi guri, domin su za su sayar da guri. Sai ce yana saye. Ya suka kama dariya. A mamaki kai dattijo mai sai da irin wannan abin, ba na son in faɗi me yake sayarwa da sauransu domin kada wasu su iya fahimtar ku da wa nake, domin cikin garin Sokoto ne. Kai ya za a yi ka sai irin wannan gurin? Ai wurin ya maka yawa, ba irin ku kuke iya sayi wannan gurin ba. Ya ce ni dai na ce ku faɗi ko nawa yake. Suka matsa, ya matsa, suka ce to gurinmu miliyan 120 yake. Ya ce to na saya. Ya zo same ni, na ce aje a sayi. Da ya sayi ma filin da yake gefe sai ce halmin mazid, akwai ƙari ga sana'a wadda za ka rena, kuma idan ka gan shi za ka rena shi. Ya ce wallahi malam ba wani abu ba ne. Ya ce ni kuɗi ji nake kamar ƙara min su ake idan na aji. Ya ce tun lokacin da na tsare addu'o'in nan cikin daren nan, tun lokacin nan kullun safe ina cinikin da bai kasa na miliyan 1. Ba na so in buɗe abin, yana da ban mamaki. Akwai wanda ya zo mini, wallahi malam naira 70,000 ne jari na, don haka zan bar Sokoto. Na ce mai ba za ka bar Sokoto ba, ka tsaya. Ya tsaya. Na ce ja dare, za ka iya? Ya ce zai iya. Ya ce to shi kenan, kome ya ƙare. Yanzu shago nawa ke gare shi? Shaguna ke gare shi masu yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, gurare daban-daban. Kuma na ce mai wallahi in ka tsare wannan, ba yadda za a yi minti ɗaya ya kasance shagonka ba mai sayan sana'a. Haka ake gwaggoriyo cikin shagon, ba wani minti ɗaya wanda yake wucewa da ya buɗe shago har ya rufe face akwai wanda yake sayan sana'a a cikin shago ne. Don haka ka tsare tsakiyar daren nan mai zurfi. Kaga irin wuraren ƙarfe 2:30 ka fara ibada har zuwa huduwa alfijir, kai sallah, sa'annan Ka roƙi Allah da addu'o'i masu ƙarfi, sa'annan ga alaranmu ya kawo muna, sa'annan ka yi ta istighfari, kai ta istighfari, wallahi nan take ne ka yi arziki. To balle ka dace kuma da Lailatul Qadri. Sannan ko babu Lailatul Qadri, idan ka riƙe wannan, to ka riƙe igiya wadda take mai ƙarfi. Wannan yana daga cikin abubuwa guda kusan 12 waɗanda yana da wahala mu samu faɗinsu, amma kun ji na farko nan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna fil laili sa'atan, cikin dare akwai wata sa'a, la yuwafiquha abdun muslimun, bawa musulmi bai dacewa da wannan sa'ar, yas'alullaha khairan, yana roƙon Allah wani alkhairi, min amri dunya wal akhirah, na al'amarin duniya da lahira, illa a'tahu iyyahu, face Allah ya bashi wannan abin. Yace kuma wa zalika kullu lailatin, kuma wannan cikin kowane dare, kullun safe ne, ba sai Lailatul Qadri ba. Akwai wannan sa'ar, sa'atul ijaba ake kiranta, ta cikin dare, wadda duk bawa ya dace da wannan sa'ar ta ijaba, wallahi duk abin da ya roƙa ya samu. In kuɗi ya roƙa ya samu, menene ya samu, menene ya samu, komi ya samu. Don haka wannan shine abu na farko, kai da baka da halin zuwa can, abu na farko da zaka riƙa. Zan baka su har sai ka ji ka gamsu. Akwai mabuɗan addu'a da sauransu, zan baka su har sai ka ji kai kanka ka gamsu, kuma ka je ka gwada. Idan ka gwada, na tabbatar da cewa za ka samu biyan buƙatarka. Ni ba ni da khaufi. Idan Annabi ya ce in an yi abu kaza za a samu biyan buƙata, to ni ban da khaufi in na aikata wannan abin, tun ban ga biyan buƙatar ba ma zan je in fara shirye-shirye na. Saboda wallahi Annabi bai ƙarya. Akwai wani ɗan uwa wanda ke mutumin China ne, wanda ya zo yanzu zai musulunta. So za mu ba shi kamar minti ɗaya. So you have already received the Shahada. Oh, you didn't receive the Shahada. Very good. Do you know what is Islam?
Yes.
Islam is to believe that there is no deity of worship, there is no God but Allah alone, and Muhammad is his messenger. So if you became a Muslim, you will not be worshiping Jesus or any other prophet or idol or anything. You will be worshiping only one God, that is Allah subhanahu wa ta'ala. If you believe in this and there is no one forcing you, then let me give you the Kalimatu Shahada so that you can become a Muslim. By saying this, you are a Muslim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
So you are now our brother in Islam. You are now our brother in Islam. You reverted back to your original religion because you are born a Muslim. You are born a Muslim. Everyone is born a Muslim. So then, secondly, what is your name?
Mala, please allow me to introduce myself.
So introduce yourself, because I want to change your name to Islamic name. That's why by doing so, I will give you time to.
Just one minute. Thank you, thank you, thank you. So, salam alaikum. Ni sunana Elvin, ni dan China ne kuma dan Nigeria ne. Na zo Nigeria shekaru 11, shekaru 15 da suka wuce. Na fara koyon harshen Hausa wata 3 da suka wuce a nan Sokoto. Ina son shiga Musulunci a nan saboda Sokoto ce cibiyar Musulunci Najeriya.
So now, do you want to change your name?
Yes.
So which name amongst the Muslims names you choose for yourself?
Bashir.
So from today, you are Bashir. Bashir is one of the names of our noble prophet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So from today, you are Bashir. Alhamdulillah, you are our brother. Thank you. Na gode ƙwarai da gaske. To a saurara, a saurara, a saurara mu ci gaba da karatu. Ku saurara, ku saurara. Ku saurara da Allah, a saurara. A saurara, a saurara. To kun ga neman wannan sa'ar, ka lalabe ta ta cikin dare, yana daga cikin hanyoyi na samun biyan buƙata. Akwai magabatanmu da dama waɗanda suka yi amfani da sa'o'in dare wallahi suka samu nasara. Ba mu da isasshen lokaci, ba wadataccen lokaci da zan ɗauki misallansu in ba ku kuji yadda suke sallah cikin dare, kuma sallah wadda ake cikakkiyar sallah irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan da addu'o'i mutum ya roƙa. Na biyu shine shan ruwan Zamzam. Wanda ya saurari karatunmu na Suratul Isra zai san da na yi bayanin asarai ga sunan daga littattafai daban-daban cewa magabatanmu tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ɗibi ruwan Zamzam daga garin Makka a je Madina, a je wasu wurare. Don haka kana iya ka zo ka sau ruwan Zamzam ka yi amfani da su cikin dare, ka roƙi Allah domin samun biyan buƙatarka. Sai dai a kiyaye, ba ko ina ake samun Zamzam na gari ba ko? Kun san yadda yanayin duniyar ta gurɓace. Muna cikin system na capitalism. Muna cikin system wanda ne yake na jari hujja. Kowa neman kuɗi yake ido rufe. Za a je a samu wata tsohuwar rijiya a ɗibi ruwanta, a ɗan karkata su, a ɗan zuba musu wasu abubuwa su yi kaman test na ruwan Zamzam, a baka a ce ruwan Zamzam ne. Don haka mafi kyawu Irin waɗannan da alhazai ke zuwa da su. Ina fatar an fahimci wannan. Idan za ka kwankwaɗe su kuma ka kwankwaɗa ka cika cikinka da su in son samu ne. In kuma baka samu ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai tilasta ma rayuwa face abin da take iyawa. Sai kai gwargwadon yadda kake iyawa. In ma baka da ruwan na Zamzam, Allah ya sani. Baka da abin sayan ruwan Zamzam ɗin ko? In baka da, ba dole ba ne, Allah ya sani. Sa'an nan na uku, fi sujud. Ka dage a cikin sujuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Yace mafi kusancin lokaci wanda bawa ke kasancewa zuwa ga ubangijinsa, ya ce shine a cikin sujuda. Don haka fa aksiru fi du'a'i, ku yawaita a cikin addu'o'i a lokacin sujuda. A lokacin sujuda ku yawaita addu'o'i. In har baka samu damar yi cikin sallar farilla ba, don lokacin annabi idan aka yi sujuda zaka iya karanta kila aya 100 ba a ɗaukako daga sujudar ba. Don haka kana da isasshen lokacin da zaka yi addu'a ko? Yanzu ko wani liman zaka ga ya ɗora goshin shi ga abin nan ga ƙasa kamar ya ɗora akan kunama. Nan da nan ya ɗaukako ko? To tashi cikin dare cikin sujuda kai ta yi, kai ta roƙon Allah a cikin sujuda. Wannan lokacin kana da kusanci ga Allah. Wannan lokacin Ubangiji ya buɗe ma ƙofa ta karɓar addu'a. Yana faɗin wane faɗi abin da kake so in baka. Musamman kuma gashi cikin dare. An fahimci wannan? Kaga zai ƙara ma addu'a ka ƙarfi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya zo da shi a sahih, hadisi na 482. Haka ma na huɗu ko? Ko ba haka yake ba? Na huɗu, eh? Na huɗu, tsakanin iqama da kiran sallah, da dukkan ji an yi kiran sallah, to gabanin ayi iqama, wannan lokacin ka kirdade shi. La yuraddu du'a bainal azani wal iqama. Manzo Allah ya ce la yuraddu du'a, ba a mai da addu'a bainal azani wal iqama, tsakanin iqama da kiran sallah. Idan kana ce da duk aka yi kiran sallah, bayan an kammala kiran sallah gabanin ayi iqama, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, ka aji aikin da kake yi, wallahi zaka samu biyan buƙata. Waɗannan abubuwan da nake faɗa muku ba almara bace, gaskiya ce haƙul yaƙini. Mu mun gwada ga mutane da dama. Akwai matar da ta zo fata da ciki, haka aka ce mata asibiti. Na ba ta magani ce to kuma wannan jeki ta waɗannan addu'o'i ta ji ta riƙe yi. Aka je aka yi scanning babu ciki. Mijinta yana Sokoto, in na kira shi na ce ya zo na har ɗan da aka haifa, wallahi na tabbatar da zai zo ya kawo su nan. Wata an ce ba ta haihuwa kwata-kwata, kuma ta zo ta haihu. Waɗanda haka ta faru gare su ni dai ta gurina sun fi 50, ko in ce ma sun ban iya lissafa su. Ai dai ban ce mutane su zo su dame ni ba ko? Amma ni dai na san haka ta faru. Roƙon Allah babu shakka hanya ce ta annabawa da manzanni. Duk lokacin da buƙata ta same su, Allah suke kai ma kuka kuma Allah ya karɓa musu. Abin mamaki kaga abin da kake tunanin bayyawa saboda roƙon Allah ya yiwu. An samu fari a garin Makka, aka ta roƙo Allah bai karɓa ba. Ranar lokacin sallar asuba sai wani daga cikin magabatanmu ya ce yana zaune sai ya ga wani bawa baƙi ramamme haka wanda bai kai bakin komai ba, ko kyauta aka baka bawan kawai an haɗa ka da lalura ne sayan magani.
Bawa mai laulayi. Ya ce bawan nan sai na ji ya ɗaga hannu, shi ba roƙo ma yake ba, rantsuwa yake ma Allah. Yana faɗi, ya Allah, na rantse maka yau sai ka yi mana ruwa, kuma ba da jimawa ba, yanzu yanzu. Na duba nake sabuwar hauka ko kuma tsohuwa. Ya ce wallahi bai jidda hannun shi ba wannan bawan Allah sai da ya cika da ruwa. Nan take giragizai suka fara haɗuwa, ruwa suka fara zubowa. Bai sauke hannun shi ba sai da ya cika da ruwa. Ya ce na bi shi, na ga gidan da ya shiga, na wuce abina. Daga baya na dawo na tarar da mai gidan, na ce akwai bawa daga cikin bayi da suke cikin wannan gidan wanda nake so in saya. Ya ce a babban malami irin ka, komai kake so gare mu ai kana samu. Sai ya fitar da bayan gidan gabaki ɗaya. Ya ce na bi su ɗai ɗai ɗai, na ga bai ciki. Na ce bai ciki. Ya ce gaskiya ba mu da wasu bayi dai gidan nan in ba waɗannan ba. Ya ce wallahi nan na ga ya shiga. Wani ɗan mara, ya ce ok, ya ce ai wannan marar lafiya ne, ba zan zo maka da irin shi ba, ai laulayi ne kurum. Ya ce to shi nake so, ko nawa yake yi duniya a faɗa mini zan biya. To mutane ne waɗanda sun shirya tsakaninsu da Ubangiji ko? Sa'annan lokutan nan na amsar addu'a sun kiyaye su, dare ba bacci suke yi ba. Kanu qalilan
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Wallahi ba bacci suke ba. Ubangidansu Annabi sallallahu alaihi wasallam tsayuwa yake cikin dare yana ta sallah. Ummul mu'minin Aisha ta ba da labari, hadisi yana a al-Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 17,779. Annabi ya tsayu yana sallah yana kuka cikin dare, ƙafafuwa Annabi sun kumburi. Sahabai suka zo, ya Rasulullahi, kuka na me? Don Allah ka zauna ka huta, ai Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Kai da kai ne dan aljanna na farko, number 1, kuma me kake? Don Allah Annabi ka kwanta. Annabi ya ce ina afala akuna abdin shakura, e ba zan zama bawa mai gode ma Allah ba. Annabi bai bar sallar ba. Sahabbai suka rubuta hadisi, yana nan cikin Sahihul Bukhari, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Annabi tsayuwa yake cikin dare har sai kafafuwan shi sun tsatsage saboda yawan tsayuwar da yake yi cikin dare. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan akwai addu'a wadda baka sani ba, in ka je dibin mara lafiya, abin da dukkan roƙa Allah ya ansa. In ka je dibin mara lafiya, abin da dukkan roƙa an karɓa. Wannan gurin shi, wannan lokacin shi ma ka ganimanci shi, lokacin dibin mara lafiya. An fahimci wannan? Ka ganimanci wannan lokacin. Lokaci na shidda, wata sa'a ce cikin yinin Juma'a, wadda duk bawa ya dace da wannan sa'ar yana roƙon Allah, Allah ya karɓa mishi. Malamai suka kai suka komo, wasu suka ce lokacin da liman yake tsaye yana kuɗuba ne, sadda ya zauna ya raba kuɗuba ko, wasu suka ce a'a lokaci kaza ne, wasu suka ce lokaci kaza ne. Wanda idan ka tattara saɓanin, ka tattara al'amarin guri ɗaya, ka duba, ka yi dubi na natsuwa na ilimi, za ka samu cewa sa'ar tana bayan sallar la'asar. Don haka da an yi la'asar ranar Juma'a, samu guri ka ɓuya ka zauna kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah. Musamman ka samu addu'o'i masu zafi sosai ka riƙa, wanda ba mamaki zan ba da wasu. Ka riƙa ka gani shin me zai kasance. Wallahi za ka ga kamar an baka shawara ne, an ce wane me kake so? In mulki ne kamar an baka shawara, in dukiya ce, Sai dai fa ka zamo cikin masu cewa a ba su duniyar kuma a ba su lahira. Allah bai hana ka roƙon duniya ba, kamar yadda bai hana ka roƙon lahira ba. Ka roƙi kowane yinin juma'a fihi sa'atul la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyahu. Ko kuma wannan sa'a kalilanci. Sai aka ce to ai an ce yana tsaye yana sallah, bayan la'asar ba a sallah. To bayan la'asar ba ba a sallah ba ne, ana iya sallah bayan la'asar. Ko bayan la'asar akwai wani yanki na bayan la'asar da aka haramta sallah. Idan magariba ta kusa, rana ta sunkuya tana batun faɗuwa, sannan ne aka haramta sallah, amma ba bayan la'asar duka ba. Kamar yadda aka ce a yanke maɓarawo hannu, sai ka yanke daga kafaɗa, kaga nan ake nufi ko? To ko bayan la'asar ba ga baki ɗaya ake nufi ba, can ƙarshen lokaci kusan magariba, sadda rana take ainihin sunkuyawa zuwa faɗuwa, take shirye-shiryen faɗuwa, sa'an nan ne aka haramta. Don haka kana iya sallah bayan la'asar ɗin, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka yi azkar, ka yi azkar. Akwai azkar irin na 'yan aljanna waɗanda 'yan aljanna ke yi. Akwai azkar wanda Allah shi ya yi maka ne wannan tasbihin ko? Akwai tasbihin da Allah ya makan shi, akwai tasbihin da mala'iku suke ma Allah, akwai tasbihin da manzanni suka yi, akwai su ga sunan da dama. Ina fata an fahimci wannan. Sannan ba da ƙabdi ruhil mayyiti, bayan an karɓi ruhin mamaci, ana yin rasuwa, ana karɓar addu'a wannan lokacin. Ina ganin tun ɗazu lokaci dai aka tagwadi. Gobe idan muka zo zan ba da addu'o'i waɗanda annabi ya ce idan ka karanta su Allah zai karɓa. Sannan wannan mabuɗin na addu'a da muka yi magana cikin suratul Isra'i tafsiri, wannan mabuɗin na sha tambaya cikin waya, messages da sauransu. To kuma gobe zan faɗi wannan mabuɗin, wanda duk addu'ar da kai idan baka buɗa ta da wannan mabuɗin ba, za ta kama yawo tsakanin sama da ƙasa. Allah ba zai karɓi wannan addu'ar ba. An fahimci wannan? Sa'annan akwai lokuta daban-daban waɗanda baka sani ba, waɗanda ba ambata ba. Ai akwai lokaci na tafiya. Kana da buƙata ga Allah, shiga mota kawai, ci a kai ka birnin Kebbi ko kuma ci a kai ka Mafara, ka je kai dawo. Halin tafiya ɗin nan idan ka ɗaga hannu ka roki Allah, Allah na karɓa. Kaga baka sani ba. To akwai ire-iren waɗannan waɗanda zan haɗa ka da su, waɗanda ka je ka gwada ka gani. Ba ka da halin zuwa Makka, ba ka da halin zuwa Madina, to ga iya naka hali nan, ka gwada ka gani shin za ka samu ko ba za ka samu ba. Ni dai na san na ba mutane da dama waɗanda sun ɗebe hope, ba su da tunanin samu kuma suka samu, ba su da tunanin kaiwa kuma suka kai. Ni dai na san na ba mutane da dama. To balle kuma ga azumi nan, ga kuma Lailatul Qadri muna fuskanta ko? Kun ku ga iyakar lamari kenan. Sannan akwai wasu lokuta na shekara waɗanda abin da aka rubuta ma cikin Lailatul Qadri, ko da an rubuta zaka zamo talaka, ana iya gogewa a wannan lokacin a sake canza ma a rubuta maka zaka zamo multibillionaire. In ilimi kake so kuma a rubuta ma zaka zamo Ibnu Hajarin.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
To in mun zo sai mu fara kan wannan ayar gobe insha Allah ta'ala. Eh? Wace sanarwa kenan? Akwai gidajen talabijin waɗanda suke sawa karatunmu da gidajen rediyo. Ba mutane ba su san lokutan ba, su ne aka tattara kusan gidajen talabijin bakwai. Wurare bakwai suke sawo karatuttukan nan namu.
Akwai Sunna TV Kano. To su kan dai gaskiya ba mu da lokaci mai kyau. Sun ba mu ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Kun ga majority mutane na wajen tafsir. Akwai gidan TV na Farin Wata. Wane guri yake shi Farin Wata ɗin? Abuja yake. Su kuma ƙarfe 5 su ma zuwa 6 na yamma. Sannan akwai Jigawa TV, Jigawa State. Su kan ba nan ba ne. Wasu bayan Allah masu albarka a Jigawa suka ɗauka, tare da haɗin gwiwar wasu bayan Allah ko masu albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu. Su kuma ƙarfe 1 na dare zuwa 2 na dare, sa'an nan ne ake sawa. Kuma sun faɗa mini cewa mutane suna dandazo 1 na daren zuwa 2 na dare sai an saurari tafsiri. Sannan akwai Alfijir Rediyo Sokoto. Nan Sokoto, sabon gidan rediyo ne. Suna ana kamo su ne akan mita ta FM ko 93.1. 93.1. Su sun fi lokaci gaskiya, 11 zuwa 12 na dare. 11 zuwa 12 na dare Alfijir FM. Sai Bishin FM Sokoto, a lokacinsu na rana dai ƙarfe 3 zuwa 4. Rima FM Sokoto, Rima FM Sokoto ƙarfe 6 na yamma zuwa 7. Rima Rediyo Sokoto ƙarfe 11 na dare zuwa 11 da rabi. Su minti 30 ne Rima Rediyo. Waɗannan su ne guraren da ake sawo wannan karatun namu. Daga ƙarshe, sanarwar ƙarshe dai har yau dai batun neman taimako na ɗaukan nauyin wannan karatun, asusu buɗe yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.